Muna godiya ga Allah ta'ala, muna yabo gare shi, muna shaidawa babu abin bautawa da dacewa da cancanta sai shi kadai, makaɗaici wanda yake ba shi da abokin tarayya. Dukkanin mallakar abin da ke cikin sama da ƙasa nashi ne shi kadai. Ina shaidawa Annabi Muhammad zababbe ne daga Allah, wanda Allah ya aiko shi da wannan addini mai girma. Sai da aminci Allah su tabbata ga Annabi Muhammad da alayensa tsarkaka da sahabbansa mutanen kirki da waɗanda suka bi hanyar su har zuwa ranar alkiyama. Bayan haka, 'yan uwa musulmi, Allah ta'ala ya umarce mu da takawa, cewa mu kiyayi dokokinsa, mu yi da'a ga dukkan umarninsa, mu nisanci dukkan abin da ya hana, mu kasance akan haka har zuwa ƙarshen rayuwarmu. Allah ta'ala ce: ya ayyuhallazina amanu, ya ku masu imani, ittaqullaha haqqa tuqati, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokin Allah haƙiƙanin kiyaya, wala tamutunna illa wa antum muslimun, kada ku bari mutuwa ta zo gare ku face kuna musulunci. ‘Yan uwa musulmi, hakika lafiya a cikin jikin ɗan adam tana cikin mafi girman ni'imomi da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi gare shi, domin da lafiya ne a jikin ɗan adam yake jin daɗin rayuwa a wannan duniya. Shi yasa ma malamai cikin faɗin Allah ta'ala, rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana, cewa ya Ubangiji ka ba mu kyakkyawa a duniya, a lahira ka ba mu kyakkyawa. Aka rawaito As-Suddi yana cewa hasana a duniya, kyakkyawa a duniya, ya ce as-sihhatu wal afiya, shine Allah ya ba mutum lafiya a jikinsa, shine ma'anan al-hasana a cikin wannan aya. Lafiya a jikin ɗan adam da kuma kubatarsa daga dukkan wata cuta yana cikin mafi kololuwar ni'ima da idan mutum Allah ya masa ni'ima da wannan, to ko shakka babu ya bashi dukkan alheri a wannan duniya. Kai ka ce an danka masa baki ɗayan duniyan ne a hannunsa. Kamar yadda ya zo a cikin hadisin Tirmidhi daga Ubaidillah ibn Muhassin, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: man asbaha minkum amina fi sirbi, wanda ya waye gari cikin aminci a gidansa, mu'afan fi jasadi, yana da lafiya a jikinsa, indahu qutu yaumi, yana da abin da zai ci a wannan yini, fa ka'annama hizat lahu dunya bi hazafiriha, daidai yake da an bashi dukkan wannan duniya tun daga farkon ta har ƙarshen ta, kacokan an danka masa. Wanda ya samu wannan abubuwa guda uku, ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to ya samu komai a wannan duniya. Ya samu aminci a inda yake rayuwa, zai kai ya kawo babu fargaba, ya samu lafiya a jikinsa, sannan yana da abin da zai ci a wannan yini da ya waye gari. To kuma me yake buƙata na ni'ima? Ai an masa komai, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Daidai yake da an bashi baki ɗayan duniya an danka masa ita. Lafiya a jikin ɗan adam, ‘yan uwana, yana cikin mafi girman kyauta da Allah yake ga bayinsa, mafi falalar abin da yake kasawa cikin ni'imarsa ga bayi, wanda yake babu makamanciyarta. Ba wanda yake gane wannan sai wanda ya rasa lafiya. Shi yasa Wahab dan Munabbi, Allah ya masa rahama, ya ce ru'usun ni'ami salasa, ginshikin ni'ima abu uku ne. In Allah ya maka wannan, to ya cika maka ni'imarsa. Ru'usun ni'ami thalatha, ya ce ginshiki kololuwan ni'ima abu uku ne. Yace fa awwaluha ni'matul islam, mafi kololuwan ni'ima ta ƙarshe shine Allah ya ka musulmi, Allah ya baka imani, allati la tatimmu ni'matu illa biha. Wannan kuma ita ce kololuwan ni'ima, domin babu wani abin da zaka samu a duniya yayi maka amfani in kai ba musulmi ba ne, zai zama wabali ne a kanka. Duk abin da kafiri ya samu a duniya ba alheri ba ne gare shi, ba alheri ba ne gare shi, domin sai Allah ya tambaye shi wannan abin, cewa bai yi godiyar wannan ni'imar ba dan bai bauta wa Allah shi kadai ba, yayi kafirci. To amma in Allah ya baka musulunci, ya baka komai. Ko da a duniya baka da ko taro, baka da ko sisi aljihunka, ba wanda ya fi ka ni'ima a wannan duniya. Saboda haka ba wata ni'ima take cika in babu musulunci. Musulunci shine cikan ni'ima. In ka samu musulunci, ka zama mai imani da Allah, to ka gama samun ni'ima. Duk wani abu ya biyo bayan wannan. Yace wa thaniya, ni'ima ta biyu, ni'matul afiya, shine Allah ya baka lafiya. Yace allati la tatibul haya illa biha, ita kuma lafiya ita ce wacce rayuwar duniya ba ta yin daɗi sai da ita. Wa thalitha, ni'ima ta uku, ya ce ni'matul ghina, ni'ima ta wadata, allati la tatimul aishu illa bihi, Ita kuma wadata, rayuwar duniya tana yin daɗi ne in Allah ya maka wadata bayan kana mai imani kuma ga lafiyar jiki, to Allah ya maka komai, kana cikin aljanna a wannan duniya. ‘Yan uwana, lafiya ita ce mafi falala ta dukkan abin da mutum zai gurata a yi fata a doron ƙasa a wannan duniya. Ita ce ƙololuwar abin da ya kamata a ce ka yi fata ka samu, ita ce lafiya. Mu sani cewa wadata ta arzikin duniya ba lafiya lalle ba wadata ba ce, saboda ba za a more ta ba. Kamar yadda jahi da sultan, matsayi da kuma mulki da kuma ɗaukakar duniya in ba lafiya ita ma shirme ce, don ba za a more ta ba. Ya zo a cikin hadisin Abdullahi dan Khubayb, Allah ya kara masa yadda, daga aminsa daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la ba'sa bil ghina liman ittaqa. Yace abin yabo ne, la ba'sa, ya dace a ce wanda yake mai takawa kuma Allah yi masa wadata, ai ya more, in ji ma'aikin Allah. La ba'sa bil ghina liman ittaqa, mai takawa Allah ya bashi arziki, ya bashi wadata, ya ce to ai ya dace, ya ji daɗi, ya samu abin da ya dace ya bauta wa Allah da shi. Wasihhatu liman ittaqa khairun min al-ghina. Sai dai in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, lafiya, wasihhatu liman ittaqa, ga mai takawa ya ce khairun min al-ghina, ya fi masa fiye da wadatar duniya. Ga imani ga wadata, madalla. Sai Annabi ya ce amma fa a samu lafiya da imani kuma yafi, saboda an ka samu wadata ba imani shirme ce, asara ce. Yace wasihhatu liman ittaqa khairun min al-ghina, ja Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lafiya ga mutum mai tsoron Allah ya fi masa wadatar duniya, saboda ai da lafiya zaka bauta wa Allah, da ita zaka nemi lahirarka. Kuma ita ma duniyar da lafiya ake nema, da lafiya ake nema. Amma in ba imani, ko da an baka duniyar nan dukkaninta, babu riba a ciki. Saboda haka lafiyar ke gaba da wadatar. A roƙi Allah lafiyar, kuma sai a yi fafutuka a nemi wadata da ita lafiyar. Sai ce wa tibun nafsi minan na'imi, kuma kwanciyar hankali ai yana cikin ni'ima. Kwanciyar hankali yana cikin ni'ima. Zuciyarka ta kwanta, baka da fargaba, baka da damuwa, wannan yana cikin kololuwan ni'ima, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga kenan samun lafiya shine kan gaba da ya kamata ka yi fata ka roki Allah fiye da ka manta da lafiya ka ta karkare kana roƙon wadata. In ta zo maka baka da lafiya, to ba za ta iya siya maka lafiya ba. Saboda haka ba abin mamaki ba ne ƴan uwa cewa ɗan adam yana samun bukatunsa ne na duniya in yana da lafiya. Zai yi kai kawo domin ya nemi abin da yake zai rufa kan shi asiri a duniya. Haka kuma da lafiya ce ake neman lahira, domin da ita zaka bauta wa Allah, da ita zaka yi bauta ka samu ainihin rabo na lahira, kamar yadda ita ake samun daɗin duniya da kuma kwanciyar hankali. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga cikin addu'o'i da yake yi na safiya da maraice wanda yake maimaita su a kullum ta Allah shine addu'ar roƙon Allah lafiya, kamar yadda ya zo a cikin hadisi. Manzon Allah yana addu'a cikin hadisin Abu Dawuda. Har rawaito manzon Allah cikin addu'o'insa na safiya da maraice yana ce Allahumma afini fi badani, ya Allah ka bani lafiya a jikina. Allahumma afini fi sam'i, ya Allah ka bani lafiya a jina. Allahumma afini fi basari, ya Allah ka bani lafiya a ganina. Bayan ya ambaci gaba ɗaya, ya ambaci muhimman gabbai da ji da gani, kana buƙatar lafiyar su, da shi ne zaka ji daɗin rayuwar duniya. Wannan yana cikin addu'o'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam safiya da maraice, baya barin su, kullun sai ya maimaita har sau uku kamar yadda ya tabbata a hadisi. Allahumma afini fi badani, Allahumma afini fi sam'i, Allahumma afini fi basari, la ilaha illa ant. Sai ya roki Allah wa. Sannan ya ce Allahumma inni a'udhu bika min al-faqri wal kufr, ya Allah kuma ka tsare ni daga talauci da kafirci. Bayan ya roki lafiya har sau uku, sannan kuma ya roki tsari daga talauci da kuma kafirci. Saboda haka ya dace duk mai addu'a lalle ya sanya wannan cikin addu'o'insa na safiya da maraice. Bal ma manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi umarni ga mummune cewa su dage wajen roƙon Allah lafiya da kuma dawwamarta, kamar yadda ya zo a cikin hadisi daga Rifa'a al-Juhani, Allah ya kara masa yadda, ya ce Abubakar Siddiq khalifa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya hau minbari yayi huɗuba, ya ce summa baka, ya zubar da hawaye, fa kala, ya ce qama Rasulullah Sallallahu alaihi wasallama amal awwal ala al-minbar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsaya akan wannan mimbarin yayi wannan ainihin wato jawabin. Ya tuna da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya zubar da hawaye, kuma ya gaya wa mutane cewa fa akan wannan mimbarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsaya, sannan yayi wannan bayani. Fakala, inda ya ce: sallallahu al-afwa wal afiya, ya ku mutane, ku roki Allah afuwa da kuma lafiya. Yace fa inna ahadan, babu wani cikin mutane, lam yuta ba'da al-yaqin khairan min al-afiya, da za a bashi wata kyauta, wata ni'ima, wani alheri wanda yake mafi kololuwa irin lafiya, in dai bayan yaqini ya zama ya yarda da Allah, ya yi yaqini, to babu wata ni'ima, babu wata kyauta da tafi wannan fiye da lafiya, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato ya kira mutane cewa su roki Allah al'afwa wal afiya, su roki Allah afuwarsa saboda su masu kurakurai ne, sannan su roki Allah lafiya. Yace babu wata ni'ima da Allah zai yi kyauta ga bawa ba'da al-yaqin, bayan ya sa maka imani da yaqini da Allah, fiye da ka roki Allah lafiya, fiye da Allah ya baka kyautar lafiya. Ya zo a cikin hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: ma min da'watin yad'u biha al-afdu, babu wata ba addu'a da bawa zai yi ta yayi addu'a afdala min, fiye da wannan addu'a, ya ce: Allahumma inni as'aluka al-mu'afata fid dunya wal akhirah, ya Allah ka bani lafiya al-mu'afa a duniya da lahira. Wannan hadisi Ibn Majah ya rawaito. Dan uwa mu sani lafiyar jiki lalle ni'ima ce ba karama ba, bal ita ce ra'su an-ni'am, kamar yadda muka karanta maganar Wahab ibn Munabbih. Bayan imani da Allah, to kuma babu ni'imar da take kololuwa irin lafiya. Shi yasa ma a ranar alkiyama tana cikin tambayar da za a yi maka ta farko a gaban Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya zo a cikin hadisi da ainihin aka rawaito, Imam Tirmidhi ya rawaito, kuma hadisi ne daga Abi Hurairah, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce ranar alkiyama awwalu ma yus'alu anhu al-abdu min an-ni'ami, farkon abin da za a tambayi bawa daga ni'imomin da aka yi masa a duniya, yawmal qiyamati, a ranar alkiyama, fa yuqalu la, za a ce da bawa: alam nusihha laka jismak? Allah ya tambayi bawa, ban baka lafiya a jikinka ba? Wa nurwika min alma'il baridi, ba mu baka ruwa mai sanyi ka sha ba lokacin da kake cikin kishi? Wannan yana cikin farkon tambaya, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama, da za a yi gabawa. Alam nusihha laka jismak, Allah ya ce ban baka lafiya a jikinka ba? Wa nurwiyaka min alma'il baridi, ban baka ruwa mai sanyi ka sha ba lokacin da kake cikin kishi? Ba baka ba? Wannan din ni'imomi ne da Allah zai tambaye ka. Tambayar shine a ce kayi godiyar ni'imar da aka baka lafiya, ya kai da ita, ya kai da lafiyar, kayi amfani da ita wajen bin Allah, wajen neman abin da zaka rufa kanka asiri, ko kuma ka tafiyar da ita a cikin sabon Allah da yin abin da bai kamata ba. Ibn Abbas, Allah ya kara masa yarda shi da mahaifinsa, a rawaito yana cewa game da faɗin Allah ta'ala: inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula, ya ce an-na'imul mas'ulu anhu sihhatul abdan. Wannan da aka ce za a yi tambaya shine lafiyar jiki, Allah zai tambaye ka. Yace wal asma'i wal absar, da gani da Allah ya baka da ji, Allah zai tambaye ka. Yas'alullah, Allah zai tambaye ka game da waɗannan yawmal qiyama. Yas'alullah al-ibad yawmal qiyama fi masta'maluha. Da Allah ya baka lafiya, ya baka ji, ya baka gani, mai kai da su, ya ka tafiyar da su? Allah zai tambaye ka. Inji Ibn Abbas cikin faɗin Allah ta'ala: inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula, kamar da Imam Tabari ya kawo a cikin tafsirinsa. Ɗan uwa musulmi, za mu fahimci cewa lalle ni'ima ta lafiya ni'ima ce da ya kamata mai wa Allah godiya a kanta, kuma mai ƙoƙarin tsare ta iya yadda za mu iya tsarewa, domin lafiya tana samuwa ne idan aka kiyaye ta, kamar kowace ni'ima. Kowace ni'ima akwai da ake tsare ta domin ta ci gaba da dawwama. To ita ma lafiya, daga cikin hanyoyin da za mu bi domin mu tsare ni'imar lafiya da Allah ta'ala ya ba mu shine waɗannan abin da zan lissafo. Abu na farko, mu gamsu da cewa lafiya ni'ima ce da Allah zai tambaye mu akan ta. Mu yi yaƙini akan haka. Saboda haka mu yi sa'ayi, mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun yi amfani da ita wajen yi wa Allah biyayya, ta yadda Allah ya tambaye mu, me kuka yi da lafiyar da na baku, za mu ce ya Ubangiji, mun maka da'a, mun yi sallah, mun yi azumi, mun yi kaza, duk abin da ake da ƙarfin jiki mun ya Ubangiji.
Kaga wannan shine alamar godiya ga wannan ni'ima da Allah yi maka, kuma wannan shine tsirarka a gaban Allah a gobe kiyama. Mu yawaita ayyukan alkhairi da wannan lafiya da Allah ya ba mu, ayyukan da za mu samu rabo a wajen Allah a gobe kiyama, kafin rashin lafiya ya cin maka, domin ɗan adam baya dawwama a cikin hali ɗaya, dole wata rana sai jiki ya tabu. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya mana wato nasiha da cewa igtanim khamsan qabla khamsin, ya kai ɗan adam ka ribaci abu biyar kafin biyar ya zo gare ka. Sai ya ambaci sihataka qabla sakamik, ka ribaci lafiyarka kafin rashin lafiya ya cin maka, kamar yadda zuwa cikin hadisin Hakim. Sannan manzo Allah ya faɗa cikin hadisin Bukhari, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce ni'matani maghbunun fihi ma kathirun minan nas, akwai ni'imomi guda biyu da yawa mutane suna hasarar su, ma'ana suna yaudarar kansu akan ta, cewa ai suna gani suna da ita, sai ba su fahimci wata rana suna iya rasa ta ba, sai su ƙi ribatar wannan ni'imar. Da yawa cikin mutane suna samun wannan matsala, shine asihatu wal farag, lafiyar jiki da kuma damar lokaci. Da yawa lokacin da kake da lafiya baka hararo cewa wata rana ba za ka iya waɗannan abubuwan ba. Kai maza ka ribaci damar yanzu kafin ranar da ba za ka iya ba. Sannan da kuma damar da kake da ita ta lokaci, yanzu kana da dama, kana iya kaza, kana iya kaza, sai kai sakaci ka kwanta baka ribaci wannan damar ba, wata rana baka da wannan lokacin, wata rana ba dole ka samu wannan damar ba. Saboda haka manzo Allah ya ce mu ribaci wannan ni'ima da Allah ya mana ta lafiya, ya zama mun amfana da ita kafin asa wa la'alla ka rasa ta wata rana. Abu na biyu, godiyar ni'imar nan wajen yi wa Allah da'a yana cikin abin da yake tsare ta, domin dukkan ni'ima Allah ya ba da ka'ida ga mammiya. Wa idh ta'addana rabbukum la in shakartum la azidannakum, ka'ida ce ta ni'ima kowace. Ya shelanta ta'addana rabbukum, ku tuna yayin da Ubangiji ku shelanta muku, yana gaya muku cewa ga ka'ida nan wato guda ɗaya wacce ita ce dukkan ni'imomi ke ƙarƙashinta. La in shakartum, in Allah ya maka ni'ima kai masa godiya, to la azidannakum, Allah ya alƙawari zai maka ƙari a wannan ni'imar. Wannan ka'ida ce. Aka ce kuma wala in kafartum inna azabi la shadid, in ka kuma yi amfani da ni'imar wajen saban Allah, ka kafircewa Allah, to fa zaka gamu da azabar Allah, domin azabar Allah mai radadi ce. Saboda haka mu yawaita yi wa Allah godiya da wannan ni'ima wajen yi masa da'a da ita. Abu na uku, aikata duk wani abin da zai sa lafiyar mu ta dore, mu kiyaye ta. Zamani ne da muke ciki yanzu, ana sai mana bayanai na cewa yanayi da muke ciki na abinci da muke ci da yanayin rayuwar mu yana tasiri akan lafiyar mu. Komai yana tasiri akan lafiya a kowane zamani. Mu a wannan zamani zaka ga an samu ƙarancin lafiya. Don me? Saboda ɗan adam yana amfani da wato abubuwa na wannan duniya a iya yadda shi yake so, baya hangen wato sakamako na abin da yake amfana da shi. Shi dai bukatarsa ya ji daɗi, ya manta da cewa akwai abin da yake na jin daɗi ne amma akasi ne ga lafiya. Shi ɗan adam yanzu a wannan zamani rayuwarsa haka take. Yanzu misali, ababen hawa da ake hawa ai nema ce, to amma kuma akwai pollution, shine hayaki da suke fiddawa, ko injin wuta da ake kunnawa, misali generator da kayan da suke haifar da irin wannan toxic abin nan environment, abin nan yanayi wanda yake cutar da lafiya. Kaga sai ka kiyaye wannan. Abincika da ake ci, abinci na zamanin yanzu, abubuwa ne wanda yake haɗe da guba iri-iri, saboda me? Yadda ɗan adam yake sarrafa abubuwa. Kenan sai an kula da waɗannan ƙa'idoji na rayuwa a zamanin da ka samu kanka. Abu na farko shine ƙoƙarin motsa jiki, kamar yadda ake faɗa, yana taimakawa lafiya. Motsa jiki wajen yawan tafiya a ƙasa, wajen ƙoƙarin yin abubuwan da zai zaka samu jikinka ya motsa, ba yawan kwanciya da ci da kwanciya ba, yana da muhimmanci. Abu na biyu, cin abinci mai lafiya. Abinci mai lafiya shine zamani ya zo da sai ka zaɓi abincin da zaka ci, haka ya kamata. Duk da cewa mu 'yan Najeriya abin da ka samu yani shine zaka ci ma hallafi yadik, tunda ba kowa yake zaɓa abinci a Najeriya ba. Amma a ƙa'ida ta zamani shine sai ka zaɓa, don me? Don ka kula da abin da zaka kiyaye lafiyar ka shi. Hatta wajen sarrafa abincin da ka samu shi kanshi sai ka kula domin ka kiyaye lafiyarka da wannan abin. Sannan da bin hanya ta daidai wajen neman magani, bin hanya ta daidai, almudawa bi tariqa sahiha. Zamani ya kawo da cewa kuma matsalar gaskiya ta shafi mu ƙasar mu, khususan Najeriya, cewa babu wani ka'ida ta neman magani, kawai duk inda kowa ya ga dama zai ce ya iya magani, ya buɗe shagon magani. To amma a ka'ida ta musulunci, duk wanda yayi tatabbu, ma'ana yayi Ya ce shi yana da magani, ya ba da magani aka cutu, to za a kama shi da laifin shi ya cutar da wannan. Dole in rai aka rasa sai ya biya diya wannan rai, in gaba aka rasa sai ya biya diya. Saboda me? Duk wanda yake bai iya magani ba ya ce ya iya, ya cutar da mutum, to ko shakka babu sai an kama shi da wannan hakki ne a musulunci, domin haramun ne wanda bai da ilimin lafiya ya je ya kafa ya ce zai ba da magani a hali bai iya ba, ya koya akan mutane, wannan haramun ne. Wannan a musulunci ba daidai ba ne. To saboda haka ya kamata mu san ina za mu nemi lafiya. Ba wai ko ina kaga dama ka je ka nemi kawai dan kaga an rubuta mai magani ka je karɓi magani. A'a, ka nemi wajen da yake amintacce dan kar ka nemo abin da a madadin magani ya zamo cuta gare ka. Za ga ɗabi'ar mu har yanzu a gargajiyar arewacin Najeriya, kai ko kudanci ma akan samu haka, shine tallan magani a tituna, maganin kaza, maganin kaza, kuma ga mutane suna saye, wanda da yawa daga cikin wayannan ba gaske ba ne. To kaga mai hankali wanda yake so ya kiyaye lafiyarsa ba zai sayi magani akan titi ba, a'a, sai ya gamsu da wanda zai bashi magani ya iya, ya san magani. Ko kuma ka je yanzu misali irin ƙananan kemis, a je musamman a ƙauyuka, musamman a ƙauyuka, sai a ce dokta, in ka tambaya bai taɓa zuwa ya yi karatun likita ba, bai taɓa, a'a, wataƙila ya ɗan koyi dai harkar magani ko yaya, shi kenan sai ya ba da magani, musamman a ƙauyuka. Kuma ya yi abin da ya wuce haka ma, domin zai iya ma sa ruwa ya yi waye duk, amma fa koya yake akan mutane, yana kashe mutane musamman a ƙauyuka. Musamman kuma za ga 'yan kudu suna buɗe kemis kemis a ƙauyuka, suna abin da suka ga dama, kuma hukuma ba ruwanta, ba wanda zai misala. In sun kashe ma sai a ce ai mutuwa ya haka, ajalinsa ne, tunda babu wani bincike. Mu nemi magani ta hanyar da ta dace a matsayinka na mai hankali wanda kake so jikinka ya zauna lafiya. Kar ka sai magani sai in ta gamsu an san maganin kafin ka nemi magani. Sannan kuma da neman ainihin bincike na lafiya sa'i zuwa sa'i, domin zamani ya kawo cewa in ana wannan bincike yana taimakawa ka gane matsayin halin da kake ciki, musamman idan shekaru suka fara tafiya, ka kai 40, to daga nan lalle ka riƙa duk abin da ka je wani ba daidai ba, ka je asibiti a yi maka bincike domin ka tabbatar ka samu lafiya. Wannan hanya ce da zaka kiyaye wannan nima, domin ka sani cewa ita lafiya ba a sayanta da kuɗi. Akwai lokacin da kana da kuɗin ma lafiyar sai ta gagara samu. Saboda me? In dai baka kiyaye ta ba, ka ainihin salwantar da ita, to kuma zaka shiga matsala. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an rawaito yana cewa, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Usama ibn Sharik, ya ce: "Tadawu ibadallah, ya bayan Allah, ku nemi magani, fa inna Allah azza wa jalla, domin Allah mai girma da buwaya, lam yunazzil da'an illa anzala ma'ahu shifa, bai saukar da wata cuta ba face sai da ya saukar da maganinta, illa al-maut wal haram, sai dai mutuwa ba ta da magani, wal haram da tsufa. In ba wannan ba, kowace cuta Allah ya mata magani, amma sai wanda isan maganin, sai ka nemi wanda ya sani, domin ainihin da haka ne zaka kiyaye lafiyarka. Ibn al-Qayyim, Allah ya masa rahama, ya ce: "Walamma kanat as-sihhatu wal afiya min ajalli ni'amillahi ala 'abdihi", yayin da lafiyar jiki ta zama mafi kololuwan nema ga bawan Allah, wa ajzala ataya, mafi kololuwa, mafi girman nema, wa awfari minahihi, bal al-afiya al-mutlaqa ajall an-ni'ami ala al-itlaq, ya ce lafiya ba kusan ita ce kololuwan ni'ima ala al-itlaq bayan imani kenan. Yace fa haqiqun, ya dace, liman ruziqa haddan min at-tawfiq, ga wanda Allah ya bashi rabo na tawfiki, mura'atuha, ya tsare lafiyarsa, ya kula da ita, wa hifzuha wa himayatuha, ya bata kariya, amma yudadduha, ga dukkan abin da zai taba masa lafiya. Yace ya dace ga dukkan mai hankali, in dai kana da hankali, lafiyar nan ka kiyaye ta, duk abin da zai taba maka lafiya ka guje masa, domin ka yi tattalin lafiyarka, ka samu ka ji daɗin rayuwar duniya, ka bauta wa Allah, kuma ita kanta duniyar ka yi fafutuka wajen neman ta. Abu na huɗu, nesanta duk abin da zai cutar da lafiyarka. Bai dace ba ga mai hankali ya aikata duk abin da yake zai iya cutar da lafiyarsa. Da yawa abubuwa da muke aikatawa suna da illa, ana gaya mana a lafiya, amma ba ma damuwa, muna yin abinmu duk da cewa mun san yin hakan zai iya cutar da mu. Wannan ba daidai ba ne, wannan ba hankali ba ne, wannan bai dace ga mu ya haka ba. Duk abin da zaka aikata ya cutar da kai, bai kamata ka aikata ba. Abin da ake gaya mana, musamman kuma abin da yake yana na yau da gobe, misali shine a yawan cin abinci, misali ga wanda Allah ya masa wadata, ko yawan cika ciki a wajen cin abinci, domin masu hikima suna cewa albitnatu aslud da, cika ciki shine asalin cuta. Ma'ana mutum ya ci, ya ci, ya ci tunda yana da wadata, ko ya sha kaza, ya sha kaza yana da wadata, to wannan shine aslu adda, inji masu hikima. Yace wal himyatu ra'sud dawa, kuma yin rigakafi wajen tsare jiki shine asalin magani.
Domin in aka tsare aka yi rigakafi, to insha Allah in cutar ta zo ma ba za ta cutar da ƙarfi ba dan an yi mata rigakafi. Saboda haka duk abin da zai zamo zai cutar da mu a lafiyar mu, kada mu aikata shi. Kamar misali, daga cikin ɗabi'un mutane a wannan zamani, musamman a wasu ƙasashe kamar ƙasashen Larabawa, shine ainihin wato jinkirta cin abincin dare. Za a ga ba sa cin abincin dare sai dare ya raba, in an ci kuma shikenan a kwanta, ko abincin rana ana ci a kwanta. Za ga suna da wannan ɗabi'a, kuma wannan yana cutar da lafiya. Ko kuma daga cikin wautar da mutanenmu suke yi shine ba sa gane ainihin abin da zaka ci yana da illa ga lafiyar, kuma ana faɗa yana ji, shine kayan da ake shaye-shaye na kayan gas ɗin nan, abin nan soda drinks da ake sha, su ne kayan shaye-shaye da ake sha na lemo mai gas. Za ka ga lemo mai gas ɗin nan, masana suna cewa asalin cuta ce a ciki, saboda concentration na suga da yake ciki mai yawa da kuma abin da ake sawa da yawa daga cikin kayan shaye-shayen nan na kwalba, abubuwa ne masu cutarwa. Amma abin mamaki, sai nake ganin wasu ƴan uwa wai da shi suke buɗe baki ma, cikin ba komai yayi azumi, amma da Coca Cola zai fara buɗe baki. Suka ce Allahu akbar, wannan bai san illar da yake wa kansa ba. Ga abin da musulunci ya ce, ka buɗe baki da dabino, ka sha ruwa, sannan ka ɗan sha wani abu mai ɗumi saboda ya zama ka samu. Amma shi sai ya fara da irin wannan kayan lemo, sai ka ga an waye gari ya samu cuta mai tsanani. Ba shi yana ganin daɗi yake ji, yana ganin ai shi ai ni'ima ce, ai abin daɗi ne, bai san cuta yake ta tara a jikinsa. Wayannan kayan shaye-shaye na kwalabe da kayan ciye-ciye na gwangwani da ake sanya masa preservatives, kayan da yake tsare, chemicals da ake sawa. Abin takaici shine a nan in ka je nan kasuwar Rimi, za ka ga ana sai da kayan haɗa lemu. Ka je kasuwar Rimi ka gani, abin mamaki, har da kayan chemicals na kayan haɗa lemu, shine abin da yake hana lalacewar abu. Abin tashin hankali kuma, har da wani chemical da ake sanya wa gawa domin kar ta ruɓe, domin har shi ake saidawa a bakin titi, ana saida irin wannan chemicals. Wai ai ana sawa a kayan abinci ba zai lalace ba. Kuma sai a zo a zuba a kayan lemu, a zuba tarkace iri-iri da wannan shukarin da chemical ne ake, saboda in shuga yayi tsada ba za a sai a saka wancan, kuma duk guba ce. Amma kana tara wa jikinka wannan guba, kai ta tamanin ka ai daɗi kake ji, ai ka ba a tunanin cewa ita lafiya tsare ta ake yi. Zaka ci abin da yake na ₦50, ₦100 ya cutar da kai, ₦50,000 ba za ta baka lafiya ba. To ina da daɗi a wannan? Baka da hankali, baka ganewa, kullum ana faɗa. Kuma yanzu misali ciwon shuga da yawa, ai duk wannan ciye-ciyen da ake yi ne shi yake haifar da ciwon shuga, saboda abubuwa da ake ci da kuma yanayin rayuwa ta mutane. Sai mu kiyaye wannan. Sannan da kuma abincin da ake sayarwa a titi, abin mamaki, duniya yau muna ainihin karni na 21 ake cewa, amma banda mu muna karnin 13 baya, dan wajen karni 5 ya wuce mu, shekara 500 baya muke baya. Za a ga yanzu a zamanin nan da muke, wai a bakin titi za a zo a dasa abin nan, ana saida abu a buɗe, kuma kowa ya zo ya ci lafiya ya tafiyarsa. An ce ka ce a mu yan Afirka ya ba mu cuta, amma muna mutuwa ai, muna mutuwa, ba mu cuta amma muna mutuwa ai. Dan Afirka kai baka da damuwa, duk abin da ya hawa abinci zaka ci, amma kana mutuwa ai. Muna ganin cututtuka yanzu iri iri, saboda mai mutane ba ruwansu, kawai duk abin da ya samu zai zuba a ciki. Ko a kasuwa, ina yan kasuwa suke, za a ga ana yawo da abubuwa iri iri a kasuwa, baka sanya aka yi su. Ragadada gashi nan, in ka je nan kwanar abin nan, wa take da suna, abin nan can, abin nan Ƙofar Wambai, a lungun nan inda ake ragadada, ka je ga yadda ake ragadada, ka je ka ga yadda katti suke dora ta, ake wannan din shi ake kawo maka, kai kuma lafiya lokaci ko ga tsire yana sheƙi, ka ce a zare maka da 2,000, kai baka san abin da kake ci, me kake ci, kana da hankali kuwa? Kai tamanin ka daɗi kake ji? A'a, ka kiyaye lafiyarka. Waɗannan abubuwan da ake saida a ko'ina, ka ci abin da kake gani yana da lafiya. In ka sai abu kuma ka wanke kafin ka ci. In an sai nama a gida za a dafa, a dafa shi da kyau, musamman irin waɗannan abin nan na zamani, abin nan poultry, abin nan kajin abin nan ɗin nan na zamani, ana ce a dafa saboda me? Su kansu, kar ku manta fa, kajin nan da ake muke ci na zamani fa, ku tambaye masu gidan kaji, ku ji maganin da ake ba wa kajin nan. Ka je in kana da hali, ka je laboratory inda ake gwaji, a ɗauki naman wannan kazar a gwada ka ga chemical da yake cikinta. Wato magani ake ba su, magani bayan magani, magani. Shi yasa za ka ga kaza sati 4 an fidda kaza, an zo an dasa ta akan titi, kai kuma ka ci kana dariya, ka ci daɗi, ashe matsala ka ci. Duk chemical ne ya kumbura ta, duk allurai ake musu, ana ba su magani kashi kashi, sai a ba kaza kafin a fito da ita magani babu adadi. Kuma duk cikin kaza ka zuba wannan magani, domin yana nan a zaune a cikin kazar.
A dafa ta da kyau, don kar ka je kana cin abin da bal ma mutane waɗanda suka san kiyaye lafiya ma ba sa cin wannan kazar gona, saboda mai ita yadda ake kiwonta da magunguna. Duk abin da ya yi concentrating a jikinta yana nan a zaune, in ka ci zai da jikinka, kana ci yana taruwa. Shi yasa wannan abubuwan ba abu ne na wai alfahari da jin daɗi. Kana da hali zaka saya kullum ta Allah sai ka biya, ka sai tsire, ka sai kaza, ka yi wane ne, kai baka san me kake ji, kai daɗi kake ji. To kuma in ka kwanta ciwo, wannan kazar ta 5,000 sai ka kashe mata 150,000 baka samu lafiya ba, saboda me? Ka tara kanka cuta. Saboda haka mu kiyaye lafiyar mu, mu kula da abin da ake gaya mana a zamanance don mu zauna lafiya. Wannan cututtuka da iri-iri take fama, ake fama da su, ba na ba ne illa waɗannan abubuwan da muke ai mu'amala su. Abu na biyar, tsare tsafta, wanda yana daga cikin hanya mafi girma ta tsare lafiya. Addinin mu, addinin Musulunci, yana cikin mahasininsa, wato abubuwa mafiya kyau, shine ya shar'anta mana duk abin da za mu tsaftace kanmu da shi. Misali, alwala sau biyar, kana wanke gabanka, kana shakar ruwa, kana facewa, kana kuskure bakinka, sau biyar zaka yi wannan. Ba abin da yafi wannan personal hygiene, tsafta. Banda kuma khisalul fitra da aka ce mu yanke kumba, mu aske gashin hamata, mu aske gashin mara, mu yi abin nan aswaki, mi kai. A Musulunci ya baka komai na zaman lafiyar jiki. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koya mana waɗannan dan mu zauna lafiya a jikin mu, mu nisanci duk abin da zai haifar mana da cuta. Sannan kuma aka hana duk wata, wato wani aikin da zai iya sabbaba cuta, haramun ne kuma yana haifar da illoli, musamman zina da luwaɗi. Yanzu idan kai googling a yanzu da nake ma magana, a wannan satin da ya wuce, ana bayyana cewa Turawa, musamman report ne a ƙasar Ingila aka yi na cewa suna kashe biliyoyin kuɗi wajen maganin cututtuka na zina, na saduwa. Saboda mai su ba su da tsari na zina dama, su abu ne wanda yake tunda su rayuwarsu kenan ta dabbobi. Suna kashe billions of pounds and dollars wajen mai magunguna na maganin irin wayannan cututtukan abin nan saduwa, amma har yanzu bai magance ba, kullum suna cikin matsalar. To kuma mu ma a nan za a ga abu ne wanda yake duk wanda yake bin zinace-zinace da irin wayannan abubuwa na luwaɗi da waye, dama duk gidan cuta kenan. Cututtuka, AIDS da duk wata cutar duniya ta tare a cikin wannan sabo. Sannan da kayan shaye-shaye da ake na maye, babu wata cuta da take sabauta ɗan adam irin kayan maye, shan giya, shan kayan maye ya lalata ƙwaƙwalwa, ya lalata jiki, ya lalata huhu. Alhamdulillah, yanzu na ga shan sigari kusan ya rabu kashi 70 cikin 100. Da shekara 30, 40 baya za ga shan sigari abin burgewa ne, in mutum yana shan sigari kamar wani wayewa ne. Amma alhamdulillah yanzu mutane, duk da cewa ana rubutawa a cikin kwalin sigari duk wanda ya sha ba zai tsawon rai ba, za a ga da yawa akwai masu sha, amma in kaɗan. Yanzu za a ga abin ya zama bako saboda mutane sun gane cewa sigari babu alheri a ciki. To amma wiwi ba ta maye gurbin sigari. Yanzu shan taba wiwi ya zama abu wanda yake da yawa za a gan shi a cikin al'umma yana yaɗuwa. Alhamdulillah, duk cewa ana ƙoƙarin daƙile wannan, alhamdulillah an samu raguwarsa sosai, amma duk da haka dai a yanzu kayan maye suna yaɗuwa a cikin mutane. Saboda haka hanya ce ta yada wato cututtuka da kayan maye, kuma Musulunci ya haramta duk alkhaba'ith, duk abin da yake mai cutarwa ne. Abu na shida, ku sani akwai ka'idoji da aka ba mu na lafiya a Musulunci da kuma zamani. In mun riƙe su to za mu zauna lafiya. Daga cikin waɗannan ka'idoji shine ka'idatul i'tidal, daidaito cikin dukkan al'amura yana cikin abin da ke zaunar da mutum lafiya. Al-i'tidal, daidaito. Shi yasa Allah ya ce wa kulu washrabu, sai ce wala tusrifu, ku ci ku sha amma banda israfi, ma'ana a daidai iyakar da zaka amfana kuma ba za ka cutu ba, domin Allah innahu la yuhibbul musrifin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin Al-Miqdam ibn Ma'di Karib ya ce ma mala ibn adama wa ya'an sharr min batni, dan adam bai taba cika wata salka mafi sharri irin cikin sa ba. Ciki da ake ci, to wala ba abin da yake mafi sharri gare ka irin cikin ka. Shi yasa ma in an mutu abin da yake fara lalacewa kenan tumbi, nan aka tara matsalar. Ba wi'a matattara ta tare irin tumbinka, duk abin da ake yi a zuba a ciki, a zuba a ciki. To wannan manzo Allah ya ce babu alheri a wannan. Yace ina ma a ce bi hasabi ibn adama, dan adam zai iya hakura ya raba cikinsa gida uku, ya ci ɗaya, ɗaya ɓangaren ya sa abinci, ɗaya ya sa abin sha, ɗaya kuma ya bashi ga numfashi. Da yayi haka da ya fi masa. Shi yasa ce bi hasabi ibn adama ukulatin, ai ya ce ka dan sa loma a bakin ka wanda zaka ji kwari a jikinka, ya isa, ba sai ka ci ba ka cika ciki ba. Yuqimna sulbahu, wanda zai tsare ka ka iya tsayawa kan kafafunka. Sai ce fa in kana la mahala, al aslu in za a ci abinci a ci sama sama shine asali, a ci dai irin wanda za a ji kwarin jiki. Amma ya ce in ya zamo ba makawa sai an ci da yawa din, Yace fa sulusul li ta'ami wa sulusul sharabi wa sulusul li nafsihi. Ka kasa cikin ka gida uku. Kaga wannan kaida ce amma duk abin da zaka ci kai haka, to sai ka zauna lafiya. Wannan annabi ya ba da wannan kaida sallallahu alaihi wasallama bisa abin da Allah ya faɗa, kul washrabu wala tusrifu, sai ka zauna lafiya. To wannan matsala ce ta masu wadata. Talaka dama ina ya samu, ko da ke shi ma in ya samu abin nan din, abin nan shinkafa da waken, sai ya kai matuƙa wajen ci, to shi ma matsala ce. Shi kuma mai mawadaci sai ya jera 10 a gaban shi, ya taba wannan, ya taba wannan, ya taba wannan, saboda me? Ai akwai wadata. Kuma dama amfanin wadata a ci, to amma me za a ci, me ya ka'ida ci din? Wannan shine abin da ya kamata a auna hankali. Sannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba mu ka'ida ta tsare dukkan abin kayan abincin mu, cewa mu tsare shi ga barin abin da zai cutar da mu, musamman kuma wannan zamani namu da ya shahara da beraye. Ya kamata a ce a gidanka kana da ka'idar tsare kayan abincinka. Kar ka bari gidanka ya zama gidan matattarar beraye da za su kai maka wannan cuta ta zamani. Ga sunan babu adadi. Yanzu kaga duniya ce ta beraye, duk inda kake ce kaga bera. To manzo Allah ya ba mu ka'ida sallallahu alaihi wasallama, ya ce ghattul ina, in za ku kwanta bacci a kife kwanuka. To amma da yawa mutane ba sa yin wannan ka'ida din. In an ci abinci, kayan wanke wanke sai a zube su a bubbuɗe, beraye sai kai kawo a ciki, a wanke kuma wataƙila ba yadda ya kamata ba. Kenan kaga irin cutar da za su sa maka a cikin kwanukan abinci da wasu. Yasa manzo Allah ce ghattul ina, a riƙa kife kwanuka. Ka ka'ida ce ta kullun ya kamata ya haka. Yace wa auku siqa, ku rufe sarkar ruwa, duk abin ruwa kar a bar shi a me abu da inji annabi sallallahu alaihi wasallam, domin ka'ida ce ta zaman lafiya, kar wani abu ya zuba ka je ka sha ko ya amfani ya cutar. Ka duba addinin mu malam, ya ba mu ka'ida ta zaman lafiya. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa in mutum zai sha ruwa fala yatanaffas bil ina, kada yayi numfashi a cikin ainihin ƙwaryar ruwa, domin me? In ka sha kai numfashi inda wani abu na cuta, wani in ya sha shi ma zai kamu. Kaga wannan ka'ida ce, mu kula da irin waɗannan. Da kuma ka'ida ta me? Ta samun hutu. Saboda me? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba mu ka'ida cewa ko da zaka yi ibada ka yi me? Iya iyawarka. Yace wa qaribu wa saddidu, ko wa saddidu wa qarib, duk abin da za ku daidai abin da za ku iya. Ku sani cewa inna Allah la yamallu hatta tamallu. Ba dai lada kake so ba, duk abin da kai Allah zai baka lada. Shi ba zai daina baka lada muddin kana bauta, amma kai daidai iya inda zaka iya. Kada ka wuce gona da iri ka ce kai zai kai abin da jikinka sai ya wahala, zaka yi azumi ba kakkautawa, zaka yi a'a, kai daidai yanda zaka samu kwari, ka yi bauta kuma ka samu ainihin kwari a cikin, ka samu lafiya, ka samu hutu. Sannan yanzu irin zamani da muke ciki na kashe dare, shi ma yana cutar da jiki, shine rashin bacci. Mutum ya kashe ƙarfe 12, ƙarfe 1 yana danna waya ko yana kallon talabijin. Wannan abu ne wanda ke cutar da lafiya. Don mun sani a ka'ida jiki ya samu hutu, sannan kuma nesantar dukkan wani abin da zai zamo sababi ne na damuwa wanda zai saka alhammu wal hazan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin addu'o'insa yana neman tsari min alhammi wal hazan, yana neman tsari daga damuwa da bakin ciki. Dan me? Dan tushe ne na cuta. Duk wanda bai da rahatun nafs, kwanciyar hankali, yana da wata damuwa, to sannu sannu sai ya haifar masa da cuta a cikin cikinsa. Shi yasa aka ba mu ka'ida ta hutu da kuma samun bacci. Inna li nafsika alayka haqqan, ko inna li jasadika alayka haqqan. Akwai hakki na jikinka a kanka. Ba wai dan kana jiki kai abin da ga dama ba, a'a, jikinka yana buƙatar hutu, yana buƙatar kwanciyar hankali, yana buƙatar ka bashi hakkinsa, ka kare jikinka daga abin da zai iya cutar da jikinka. Abu na biyar, abu na bakwai na ƙarshe shine addu'a. Wannan kuma shine kololuwar abin da ya kamata a ce ka kula da shi, ka roki Allah lafiya. Ga mun karanta hadisai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin addu'o'insa na safiya da maraice akwai roƙon lafiya, sai ka riƙe wannan addu'a. Kuma manzon Allah ya umarce mu a cikin hadisin Al-Abbas amur Rasul alaihi salatu wassalam cewa ka roki Allah lafiya. Saboda haka mu kiyaye wannan addu'o'i da manzon Allah ya koya mana na neman lafiya, kada mu bari su wuce mu face kullum sai mun roki Allah wannan lafiya, domin Allah ta'ala shine zai ba mu tawfiki ko da mun nufaci yin abin da za mu tsare lafiyar mu sai da dace daga Allah tawfiki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin addu'o'insa, kamar yadda aka rawaito a cikin sunan na Abi Dawuda daga Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda, ma'aikin Allah yana cewa Allahumma inni a'udhu bika min al-baras wal junun. Cikin addu'o'i da yake, ya Allah ka tsare ni daga cutar baras, ita ce cutar abin nan, wato wacce take yin abin nan a jikin mutum, ta zamo tana lalata masa jiki.
Shine albaras, kamar ba kuturta bace, aljuzam shine kuturta. Mele za ga jijjiki ya lalace, ita ce albaras. Yace ya Allah, ina neman tsari daga cutar baras, wal junun, da tabin hankali, wal juzam, da kuturta, wa sayyil asqam. Ya Allah, ka tsare ni daga dukkan wata cuta mai cutarwa, sayya mummunar cuta. Manzo Allah yana yin wannan addu'a, Allahumma inni a'udhu bika min albarasi wal juzami wal jununi wa sayyil asqam. Yana yawaita wannan addu'a banda addu'o'i da yake yi na safiya da maraice. Yan uwana, lafiya ita ce jari a dukkan kowa. Mu yi ƙoƙari mu kiyaye lafiyar mu, dan da shi ne za mu bauta wa Allah, kuma da lafiya ce za mu ainihin nemi abin da za mu rayu cikin aminci a duniya. Allah ta'ala ya ƙara inganta lafiyar mu. Duk waɗanda ba su lafiya, Allah ta'ala ya ba su lafiya. Waɗanda suka rasu ƴan uwanmu, Allah ta'ala ya gafarta musu. Allah ta'ala ya ba mu kyakkyawan ƙarshe. Allah ta'ala ya zauna da ƙasar mu lafiya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم عافنا في أبداننا، اللهم عافنا في أبداننا، اللهم أصلح أئمتنا ولاة أمورنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.